بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى في باب المساقة. قال مالك، أليس كذلك؟ Kafin mu shiga karatu, muna da muka gama Kitabul Buyu, da kamata ya huta sati ɗaya saboda maganganun Imamu Malik masu wahala. Muka manta muka fara babul musakat. Akan haka sati mai zuwa Asabar Lahadi za a huta insha Allah. Sati mai zuwa Asabar Lahadi za a huta, sai sati sama insha Allah sai a ci gaba da karatu. Wannan karatu Kitabul Buyu, Kitabul Hajj, Kitabul Buyu, Imamu Malik ba ƙaramin aiki yayi ba a ciki. قال مالك، إمام مالك يتي: وإذا كانت النفقة كلها والمؤونة على رب الحائط. In aka yi musakat, sai kuma aka ce ai wanda ke da gonan ya bayar ai musakati da shi, shine zai ba da ɗauki nauyin aikin duka baki ɗaya. Walam yakun ala dakhil fil mali shay'un, wanda aka ɗauke shi aikin musakatin ba abin da zai kashe a ciki, illa annahu ya'malu bi yadihi, inna ma huwa ajirun bi ba'd samar. In aka yi haka to ba musakati, wannan ajiru ijara kenan aka yi, da za a biya shi wani abu cikin amfanin gonan. Fa inna zalika la yasluhu li'annahu la yadri kam ijazatuhu. Yace ai wannan ko ba musakati ba ne, ijara ce. To sa'an nan kuma ai bai san ma me za a bashi ba, idza lam yusamma lahu shay'an ya'rifuhu wa ya'malu alayhi, in ba a ce mishi za a baka kaza akan haka za ka yi aiki ba. La yadri ay yaqillu zalika am yakthur, bai sani ba ko abin da za a samu zai yawa ko zai yi kaɗan. Ma'ana duk sa'an da za a haɗu mutum biyu ba a son zalunci tsakaninsu ko da ko wani ɓangare ne. Ai kaga Imam Malik yana magana, yana kare hakkin wanda zai ba da kuɗi da gona a yi mishi, ko yana kare hakkin wanda za a ɗauka aiki ɗin. Eh, saboda zalunci, duk inda aka yi zalunci sunan shi zalunci, an yi zalunci kenan. An fahimta? Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa kullu muqaridin, duk wanda aka yi muqarada da shi, aw musaqin, ko aka yi shayar ban ruwa da shi, fala yanbaghi lahu an yastathniya min al-mali, baya halatta ya togace wani abu cikin dukiyar, minan nakhli shay'an duna sahibihi. Kar wani wanda ya ba da ayi musakatin ko qiradi ko wanda aka ɗauka ayi, kada ya kebanci wani abu da shi zai fa'idantu da shi ba tare da ɗan uwan ya fa'idantu da wannan ba. Wa zalika annahu yasiru lahu ajiran bi zalika, ai to zai zamo dan kodago kenan. Yaqulu, ya ce, usaqika ala an ta'mala li fi kaza wa kaza nakhlati, zan yi musaqati da kai ka je ka shayar da bishiya kaza ta dabino, tasqiha, ka shayar, wata aburha, wa uqariduka, sa'an nan bayan mun yi wannan zan kuma yi muqarada da kai fi kaza wa kaza min almali, zan baka kuɗi kuma ka je mu yi muqarada, aiki ya zama biyu kenan. Ala an ta'mala li bi ashrati dananira laysat mimma uqariduka alaihi, zaka yi min aiki da dinari 10 ba shi cikin muqarada da muka yi da kai. Fa inna zalika la yanbaghi. Imam Malik ya ce wannan baya halatta, wala yasluhu, wa zalika al'amru indana, ya ce haka al'amari yake a wajenmu. Qala Malik, Imam Malik ya ce, was sunnatu fil musaqati allati la yajuzu li rabbil ha'iti an yashritaha ala al musaqa allati yajuzu, ma'ana was sunnatu fil musaqati allati yajuzu li rabbil ha'iti, sunna ma'ana as-sunna a cikin musakatin da ya halatta mai gonar ya yi sharaɗi an yi sharaɗa ala musaka, sharaɗin da za ka yi ma wanda zai yi maka aiki, shaddul hizar, katangan gonan a ɗaɗɗaure a gyara, shi ne garken kenan ko katangan gonan kenan. Wa hammul ayin tanziful, ka tsabtace rijiya ko wajen ban ruwa ɗin. Wa sarwu shirabi, ka tsabtace tafkin da ruwan ke taruwa. Wa ibarun nakhali, ka je kuma ka yi magonan dabinon kilili. Wa qat'ul jarid, ka yanyanke tankan dabino din.
Wa jazzu thamari, ka sassare 'ya'yan in yayu, in sun nuna. Hadha wa ashbahuhu ala anna lil musaqa shatr thamari, akan wanda aka ɗauki aikin za a bashi rabin amfanin gonar, au aqalla min zalika, ko kasa da rabi, au akthara idza taradaya alaihi, ghaira an in sun yarjejeniya, ko rabi da rabi, ko ɗaya bisa uku, ko biyu bisa uku, ko shi ya fi mai gonan samu, ko mai gonan, in aka yi yarjejeniya akan haka aka kulla abin, ya ce ya halatta ko. Ghaira anna sahib al-asli, ya ce sai dai wanda yake da gonan, la yashtaritu ibtida amalin jadidin, bayan an yi yarjejeniya ana aiki, kar ya zo kuma ya mishi sharaɗin wani aiki, sabon aiki da ba shi cikin lokacin da aka yi yarjejeniya. Yuhdithuhu al-amilu fiha min bi'rin yahtafiruha, ya zo ya ce kai min wannan aiki ko ka haka min rijiya, ba lokacin da ake yarjejeniya wannan duk babu su. Bayan an gama yarjejeniya ana aiki, ya zo kuma ya dora mishi wani nauyi ya ce yayi masa, aka ce a'a. Aw ainin yarfa'u ra'saha, ko wajen ruwa ne ya daga saboda ruwan ya taru ya gyara wajen. Aw ghirasin yaghrusuhu, ko ya dashe, yaghrusuhu fiha bi asli zalika min indihi, da wajen shi shi mai aikin a ce yayi wannan, an dora mishi sabon aiki kenan. Aw dafiratin yabniha, dafiratin yabniha ai mahbasul ma, a wajen tattara ruwa din sai ya gina ya gyara. Aka ce mishi ta'azumu fiya nafaqatu, wa'annan duk aka ce yayi ai zai ciyar da dukiya, an dora masa wata wahala kenan ko. Qala malikun, Imam Malik ya ce wa inna ma zalika bi manzilati an yaqula rabbul ha'id, ya ce ai misalin wannan kaman ka ce ma mutum ne, li rajulin minan nasi ibni li hahuna baitan, ka ce ma wani ya gina maka gida a wajen nan, aw hfir li bi'ran, ko ka ce mishi ya gina maka, ya haka maka rijiya, aw ajri li aynan, ko ka jawo min ruwa, idon ruwa, aw imal li amalan, ko ka yi min wani aiki, bi nisfi thamari ha'iti, da rabin amfanin gona ta. Hadha qabla an yatiba thamarul ha'iti, ya ce wannan kafin amfanin gonan ya nuna kenan. Wa yahillu bai'uhu, ya zamana ya halatta a sayar da shi. Fa hadha bai'u thamari qabla an yabdu salahuhu. Imam Malik ana cikin musakati sai koma can cikin me yana maganan cewa ai ba za a sayar da amfanin gona kafin ya fara nuna ba. In aka yi ciniki kafin ya fara nuna ya kwari, ka karɓi kuɗinka, to in hasara ta zo cikin gonan, mai wanda ya sai gonan amfanin mai zai yi? Ya ce wannan ma ba zai yi ba. Wa kan naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an bai istimari hatta yabdu salahuha, ya ce manzo Allah ya hana sayar da amfanin gona har sai in sun yi kwari za a ci riba. Qala malikun, Imam Malik ya ce fa amma idza taba thamaru, ya ce amma in amfanin gonan dabino, bishiyoyin dabino yayi, wa ba da salahuhu, yayi kwari, kowa ya gani ya san wannan ya kai a sai a sayar, wa halla bai'uhu, ya halatta a sayar da shi. Thumma qala rajulun li rajulin, sa'an nan mutum ya ce bayan lokaci gona ta kai wannan matsayi, sai mutum ya ce i'mal li bi hadhihi al-a'mal li amalin yusammihi lahu, ya ce ka zo ka taya ka yi min wani aiki cikin aikin wannan abin bayan komai ya nuna kenan. Bi nisfi samari ha'iti hadha fala ba'sa bi zalika, ka karɓi rabin amfanin gonana, ya ce babu laifi. Inna masta'jarahu bi shay'in ma'rufin, ya ce ai ya ɗauke shi ko da gone akan abin da yake an sani, aikin da zai yi an sani, amfanin da za a bashi ya sani, ma'lumin qad ra'ahu wa radiyahu, ya ga abin kuma ya amince ya yadda. Qala fa amma al-musaqatu, amma Musa wannan ko dago kenan, amma al-musaqat fa innahu in lam yakun lil ha'iti thamarun, ya ce in za yi musaqat ya zama na gonan babu amfanin gona a ciki, aw qalla thamaruhu, ko amfanin gonan yayi kadan, aw fasada, ko ya lalace, falaysa lahu illa zalika, ya zama na bashi da komai sai wannan abin da zai samu. Wa annal ajira la yusta'jaru illa bi shay'in musamma, ko dago kuma ba za a ɗauki mutum ko dago ba sai an nuna masa aikin shi da abin da zai bashi ya gani ya yadda ya amince, ko dago kenan. La tajuzul ijaratu illa bi zalika, ya ce ijara ba ta halatta sai da haka.
Wa innamal ijaratu bai'un min al-buyu'i. Imam Malik sai kawo ta matsala mai wahala, mai ban mamaki. Yace ai ko dago ciniki ne cikin ciniki, ka sai aikin shi ne, zo ka yi min ko dago ai min kaza, wai ciniki kuka yi, ka sai aikin shi ne zai zo, to ka sai aikin shi ko ƙarfin shi, ka sai gumin shi kenan ko. Inna ma yashtari minhu amalahu, ai ka sai aikin sa ne ko. Wala yasluhu zalika idza dakhalahu al-gharar, in aka samu gharar a cikin wannan baya halatta. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il gharari, ya hana cinikin gharar. Wayannan manya-manyan maganganu Imam Maliki yana cikin kasuwanci, ya zo ko dago, ya zo musakati, ya zo mudaraba, kowanne yana bayyana maka bambancin da ke ciki. In ya halatta can to da sunan kaza ne, amma ba da sunan kaza ba, inda sunan kaza ne baya halatta. Wannan matsaloli ne sai manyan malamai. Qala Malikun, Imam Malik ya ce as-sunnatu fil musaqati indana, abin da yake sunna a cikin shayarwa ko ban ruwa a wajenmu, annaha takunu fi asli kulli nakhlin, ya ce ya halatta a dukkan gonan dabino, aw karmin aw zaitunin aw rummanin aw firsak, firsak peach kenan. Wa'annan wayansu malamai suka ce ba za a yi musakati ba shi gonan dabino kadai, saboda akan wannan aka fara da shi, akan shi aka yi maganar musakati. Sai wani suka ce za a iya yi ga dabino, suka kawo 'yan abubuwa kuma. Imam Malik ya ce duk wani abin da za a dasa ya cira a samu a ya ce za a yi musakati da shi. Aw ma ashbaha zalika min al usul, asalin bishiya da za a dasa. Ja'izun la ba'sa bihi ala anna li rabbil mali nisfa thamari min zalika aw thuluthahu aw rub'ahu aw akthar min zalika aw aqalla. Yarjejeniyan da aka yi da mai gonar da wanda zai yi aikin, yadda aka kulle yarjejeniyar rabi da rabi, daidai wa daida, ko 1/2 ko 1/3, ya halatta. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wal musaqatu aidan, shayarwa ko ban ruwa, tajuzu fi zar'i idza kharaja wastaqalla, ya halatta a cikin abin da aka shuka in ya fito yayi ƙarfi, to sai mai shi ya ga cewa fa'ajaza sahibuhu an saqihi, mai gonar sai ya ga abin ya yi mishi yawa ba zai iya ba, wa amalihi wa ilajihi ba zai iya ba, fal musaqatu fi zalika aidan ja'izatu. Sannan ce ka zo ka taya mishi kai, ya ce ya halatta. Qala Malikun, Imam Malik ya ce la tasluhu al musaqatu fi shay'in min al usuli mimma tahillu fihi al musaqatu idza kana fihi thamarun qad taba wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu. Yace ba za a yi musakati, meye musakati? Ga gonan dabino ko na dasa kaza, ka zo ka shayar, kai ban ruwa, ka gyara, in yayi ƴaƴa mu raba. To ya ce bayan an yi gonar, an yi komai da komai, komai ya fita, ya kai ya kosa, ya riƙa, shi ka ce ka zo mu yi musakati. Yace ba musakati kenan ba. Wa inna ma yanbaghi an yusaqa min al-am al-muqbil. Yace ai in gona ta kai haka, wanda zai zo ai musakati da shi, sai dai ai musakati da shi baɗi, ba bana ba. Bana an riga an gama gonan ta, me zai musakati, me zai yi, me gonan za a cuta kenan. Imam Malik yana tafiya ne ba shi, ba za ka taba iya warware matsala kuma kana da ɓangare ba a ci. Ko munakasha ake yi, la tunaqish qadiyatan wa anta muqtani'un qadiyatun ukhra tunaqidu. In kana son ka san gaskiya, baka da ɓangare. Gaskiya nake so, bana goyon bayan wane, bana goyon bayan wane, kowa ya kawo hujjarsa, sai ka yi lissafi ka gani. Amma har kana da ɓangare ko kana da abin da ranka ke so, ba za ka taba iya gaskiya ba. Shi yasa su kansu Turawa da suke ba su karɓi musulunci ba, Bradeshu shi ya ce duk fitintunun da ke duniyan nan aka kasa warware su, da Muhammadu Nabiyul Islam yana nan, wai da ya warware wannan duk fitintunu yana shan shayi. Wai bai taka kara ya karya ba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk matsalolin da suke faruwa kullum za a je United ne, Majalisar Ɗinkin Duniya, za a je waje kaza, za a haɗu, za a rabu, za ba matsala ɗaya da aka gyara, sai da lalatawa ake. Saboda mai? Saboda wanda ke cewa zai gyara yana da matsala, akwai ɗan lele a wajensa, akwai wanda baya so, akwai gashi yanda yake so. Duk abin da za su shirya, za a shirya ne akan rashin gaskiya. To shi yasa duk taron da aka yi kuma Allah madaukakin sarki ya fada, sawa'an musulmai ne ko kafirai ne ko su hadu, la khaira fi najwahum, la fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin Aw islahin bainan nas. A duba dan majalisosin da ake duniya baki ɗaya, yaushe aka taba zama ana son a magance abu ɗaya akan gaskiya, akan adalci? Ba zai yiwu ba. Ina da maslaha kasan wajen kasa kaza, ina goyon bayanta. Bayan da maslaha kaza kaza, ba na goyon bayanta. To kuma ni ne zan zo in yi, ya zama fikal khisamu wa anta al-khasmu wal hakamu kenan. Fikal khisamu wa anta al-hakamu wal khasmu. Kai da kai, saboda kai ake jayayyan, kuma kai ne kai za ka yi hukunci. Ina za ka bi? Za ka goyi bayan abin da kake so ne. Shi yasa kada mutum ya taba tsammanin cewa duniyan nan za su, waɗannan mutane za su zo su ɗinka fitinin da ke cikin duniyan nan. Wallahi sai dai su yi ta ƙara haɓaɓɓaka su, sai dai su yi ta karuwa. Ba za a taba gyara wannan abin ba sai yadda al'amari ya dawo akan musulunci, shine za a yi a adalci. To sai Allah ya saka albarka a ciki. Sai duniyan nan ta zauna hannun musulmai ya fi shekara 1000. Wannan fitintinu ba a same su ba, ba a same su ba. Ta shekara 1000, kowa daga takobinsa sai wukan yanka albasa, sai bindiga ta gargajiya, shi ne kowa ke da shi. Yaushe aka samu AK-47? Yaushe aka samu bama-bamai? Yaushe aka samu jiragen sama masu kaza kaza? Yaushe aka samu makamin nukiliya? Aka samu makamin nukiliya? Su suka kirkiro, kuma yana ba su barazana su. Allah ya nuna musu ba su isa ba. Ina da shi, kana da shi, ina tsoron ka, kana tsoro na, ina shakka ka, kana shakka na, kera ka kera, kuma ina tsoron abin da na kera, kai ma kana tsoron abin da ka kera. To ina gwaninta kenan? Gwaninta tun da ka fandare ma addinin Allah, ka fandare ma kowa ka gani. Ba gwaninta ba kenan ko an fahimta? Wa inna ma musaqatu ma halla bai'uhu min asbar ijaratu. Yace ai shayarwa da ban ruwa na gonar da ta kosa ta kai a sayar da ita, aka ce wannan ba shayarwa ba ne. Me kenan? Ijara, ijari ne ko? Li'annahu inna ma saqa sahibal asli thamaran qad ba da salahuhu. Ai mai gonan yayi wahalarsa har gona ta riga ta kosa. Ala an yakfiyahu iyahu wa yajuzzahu lahu bi manzilati wadda rahima yutihi iyaha. Ma an ɗauke ka ko da gone ka zo ka yi aiki ya biya ka kuɗin ka. Wa laysa zalika bil musaqat. Yace ba shi cikin musaqati. Imam Malik maganganu yake masu dukka, masu wahala. Yana cikin magana sai ya kawo, ai wannan ba musakati ba ne, wannan ijara ce, wannan kiradi ne, wannan kaza kaza ne. To sai ka zauna ka yi wahala, to zaka fahimci ka rarrabe yadda Imam Malik ya rarrabewa. Innamal musaqatu ma bayna an yajudda an-nakhla ila an yatiba samaru wa yahillu bai'uhu. Musaqati kenan. Amma har aka yi kafin amfanin gonan ya nuna, amma mai gona ya gyara abinsa, ko gona ko mai ya'ya ko ya'yan bishiyoyi sun nuna, a zo a ce musakati, ya ce a'a, ko dago kenan aka baka. Qala Malikun wa man saqa thamaran fi aslin qabla an yabdu salahuhu wa yahillu bai'uhu fatilka almusaqatu, fatilka almusaqatu, ai musakati kenan. Gashi an fara daga nan ana shayarwa, ana ban ruwan, amfanin gonan ya girma da kanshi har ya nuna. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wala yanbaghi an yusaqiya al-ard al-bayda, wala yanbaghi an yusaqiya al-ard al-bayda. Bai halatta ba a shayar da ƙasar da babu noma a kai, babu gona, babu tsiro, ba komai a kai. Saboda me? Ina ma nan musakati? An shuka a zai a shayar ya fita, amma gonar da ba komai a ciki fa ba za a shi. Wa zalika, ya ce annahu yahillu li sahibiha kira'uha bidananira wad-darahima wa ma ashba zalika min al-asman al-ma'luma. Yace ai mai gonan zai iya ba da gonar sa haya ya karɓi kuɗi. In kuma ya ɗauke ka zo kana mishi shayarwa, to me kenan za aka yi? Ba amfanin gona kuma ba za a sayar ba kenan, ba za a sayar ba, za a ba da haya ba kenan. Gasara biyu kenan. Qala fa amma ar-rajulu alladhi yu'ti ardahu al-bayda'a, ya ce amma mutumin da zai ba da gonarsa da ba a yi shuka ba a ciki. In aka ce gona baya nuna cewa abin da aka yi shuka fa, duk in aka katange gonan wane, kowa ya san gonan wane, ko da ba ciyawa a ciki, ba haka ba ne ba? To abin da yake fi kenan. Fa amma ar-rajulu yu'ti ardahu al-bayda bis-thuluth aw ar-rubu'i, mutum ya ba da gonarsa da ba komai a ciki da 1/3 ko 1/4 mimma ya kharuju minha, na abin da zai fito a ciki. Fa zalika mimma yadkhuluhu al-gharar, ya ce wannan za a samu gharari a ciki. Li'anna az-zar'a yaqillu marratan wa yakthuru marratan.
Yace saboda ai gona noma in ai wani lokaci a samu amfani da yawa, wani lokaci a samu amfani kaɗan. Wa rubbama halaka ra'san, wani lokaci ma sai ai noman hasara ta samu, mana ja'iha, masifa ta zo ta samu gonan, abinci abin duk kuma ya lalace. Fa yakunu sahibul ardi qad taraka kira'an ma'luman yasluhu lahu an yukriya ardahu bihi wa akhadha amran ghararan. Yace sai mai gonan ya zamo ya bar gonarsa bai ba da haya ya karɓi kuɗi ba, shi kuma ya tsaya cikin abin da za a samu garar a ciki. La yadri ayatimmu am la, ya bai sani ba gona za a samu amfani ko ba za a samu ba. Fa hadha makruhun, ya ce wannan bai halatta. Wa inna ma zalika masalu rajulin, sai ce to misalin abin da muka faɗa bai halatta ba ɗin nan zan fito muku da shi fili. Imamu Malik ya ce misalin haka shine mutum ne ista'jara ajiran li safarin bi shay'in ma'lumin, ka ɗauki mutum ko dago za ku yi tafiya da abu da yake an san shi za ku tafi tare. Thumma qala allazi ista'jara al-ajira, sai mai kuɗin wanda ya ɗauki ko ya ɗauki ɗan ko dago ɗin sai ce hal laka an utiyaka ushra ma arbahu fi safari, ka yadda in baka 1 bisa 10 na riban da zan samu a cikin wannan tafiyar? Haza ijaratun laka, ya ce wannan ijarar ka kenan. Fa haza la yahillu wa la yanbaghi, ya ce baya halatta. Ana fahimta? Za ya me? To babu tabbas kenan, an samu gharar a ciki kenan. Qala Malikun wala yanbaghi li rajulin an yu'ajira nafsahu, ya ce baya halatta mutum ya ba da kansa haya, wala ardahu ko gonarsa, wala safinatahu ko jirgin ruwansa, illa bi shay'in ma'lumin la yazulu ila ghairihi, sai da abin da yake sananne an sani gashi kaza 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 ne. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce wa inna ma farraqa bayna al-musaqati fi an-nakhli wal ardi al-bayda, ya ce abin da yasa ya bambanta tsakanin shayarwa a cikin gonan dabino da gonan da ba shuka a ciki, anna sahiban nakhli la yaqdiru ala an yabi'a thamaraha hatta yabdu salahuhu. Ai wanda yake da gona aka shuka ba zai iya sayar da gonan ba sai abin amfanin gonan ya kosa ya nuna. Wa sahibul ardi, me wanda yake da gonan da ba shuka akai kuma yukuriha wa hiya ardun bayda, zai iya ba da haya, la shay'a fiha, zai ɗauke ta ya ba da haya ba komai a ciki, karɓi kuɗin shi saka. Amma wanda aka yi noma a ciki ba za a iya ba da haya ba, an riga an yi noma a ciki kuma amfani bai nuna ba sai in komai ya kosa. An fahimta? Qala Malikun, Imam Malik ya ce wal amru indana, yadda al'amarin yake a wajen mu fin nakhli dangane da gonan dabino, aidan innama tusaqa as-sinina الثلاثة والأربعة وأقل min zalika wa akthar, ya ce ana iya ba da shayarwa shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko sama da haka ko kasa da haka, duk ana iya bayarwa, ya halatta. Qala wa zalika allazi samitu wa kullu shay'in mithlu zalika min al-usul bi manzilati an-nakhli yajuzu fihi liman saqa min as-sinin mithl ma yajuzu fi an-nakhli. Yace duk abin da aka yi musakaci da shi ba shi a ce wata 6 ko shekara 1 ba, za a yi shekara 1, za a yi har zuwa shekara 5. An fahimta? Qala Malikun fil musaqi innahu la ya'khudhu min sahibi allazi saqahu shay'an min dhahabin. Wanda yake da gonan ya ba da musakati din, ya ce baka da iko ka karɓi wanda ka sa aikin musakatin wani abu na zinariya, wala warqin yazdaduhu, kar ka karɓi kuɗi da zaka ƙara kan yarjejeniyar da aka yi, wala ta'amin wala shay'in min al-ashya la yasluhu zalika. Yace ko kuɗi ko wani abu bayan an yarjejeniya ka ce ka wani abu kuma ya ce baya halatta. Wala yanbaghi an ya'khudha al-musaqa, haka kuma wannan mai gonan kenan. Yanzu an dawo kuma wanda aka ɗauke shi musaqati din shi ma wala yanbaghi an ya'khudha al-musaqa min rabbil ha'iti shay'an yaziduhu iyyahu min zahabin wala warqin wala ta'amin wala shay'in min al-ashya. Haka Imam Malik ya faɗa. Wa ziyadatu fi ma bainahuma la tasluhu, ƙari a tsakaninsu bayan yarjejeniyar da aka yi, ko mai gonan bayan yarjejeniya ya ɗora ma wani nauyi ya ce bai halatta ba, ko bayan yarjejeniya an yarjejeniya wanda aka ɗauke shi aikin ya ɗora ma mai gonan nauyi, Imam Malik ya ce la yasluhu.
Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wal muqaridu aidan bi hadhihi al manzila la yasluhu idza dakhalat ziyadatu fil musaqati aw al muqarada sarat ijara. Yace baya halatta in bayan an yarjejeniya wani ƙari da aka yi kuma ko wajen wanda ya bayar da aikin ko wanda ya karɓi aikin, ya ce ko dago kenan aka yi. Wa ma dakhalatu al ijaratu fa innahu la yasluhu, abin da kuma ya aka shigar da shi ya zama ko dago, la yasluhu wa la yanbaghi, baya halatta, wa la yanbaghi an taka al ijaratu bi amrin gharar, baya halatta ayi ijara ko dago da abin da akwai gharar a ciki, baka san aikin da za ka yi ba ko baka san abin da za a baka ba, ma'ana babu tabbas a ciki, gharar ya shigo ciki kenan. La yadri ayakunu am la yakunu aw yaqillu aw yakthu. Ana lura da Imam Malik yana tafiya ne ya bayyana mai gaskiya, ba ruwan shi da kai mai kuɗi ko da kai mai aiki, abin da ake buƙata gaskiya, adalci. Bi hadha qamat as-samawati. Qala Malik fi ar-rajuli yusaqi ar-rajula al-ardh fiha an-nakhlu. Yace Imam Malik ya ce mutum ya bayar a zai mishi musakati gonan dabino wal karamu aw ma ashbaha zalika min al-usuli fa yakunu fiha al-ardu al-bayda. Gashi gona ka je ka yi musakati, to amma kuma akwai gefen gona akwai inda ba a yi shuka ba. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce to ya ce akan yi haka saboda al'adar mutane ya gudana haka. Sai Imam Malik ya kawo ka'ida, ya ce idza kana al-bayadu taba'an lil asli wa kana al-aslu a'zama zalika aktharahu fala ba'sa. Yace in dai ka bashi ko dago yayi maka noma ya gyara gefen gonan da zai yi akwai bayad inda babu komai a ciki, amma yana tare ne da gonan, amma kuma ba shi da yawa, ɗan ƙaramin abu ne bai taka ya karya ba, ya ce babu laifi a ce mishi yayi wannan aiki bi musaqati. Wa zalika an yakuna an-nakhlu ath-thuluthayn aw akthar wa yakunu al-bayadu ath-thuluth aw aqall min zalika, wa zalika anna al-bayada hina idhin taba'un lil asl. Yace ya zamana inda ba a yi shuki din ba, ɗan ƙaramin abu ne, shi ya zamo yana bin gonan ne, yana rataye da gonan ne. Eh? To, fal tusammihi ma tusammihi.
Haka ake kira saura.
Eh?
Haka ake kira.
Menene saura?
Saura shine irin wannan gonan da ake magana cewa babu komai a gurin da ba za ta nomu ba.
Ba za ta yi?
Ba za ta nomu ba.
A to ka gani saura ba a ce ba za ta nomu ba fa. In ka ce ba za ta nomu ba, gashi an ce zai iya noma ta. Mana ba ta cikin yarjejeniyar da aka yi. Ga gonan an shata, an ga gonan ko? To gefen gonan, jikin gonan, ba akwai abu kamar taki ɗaya ko biyu ba? Yana me? Yana bin me? Gonan ne, amma ba da shi aka yarjejeniyan ba. Imam Malik ya ce ai al'ada ya gudana, ta gudana, wannan babu laifi. Kamar mutum zai sayar da, mace za ta sayar da ɗan kunni, ko mutum zai sayar da zobe, ko zai saya akwai kan zobe, mutum zai sayar da takobi, akwai ma'ana akwai abin da na zinariya akai, duk abubuwan da suke tare da wannan abin, ya ce al'adar mutane ta gudana ana yin wannan, babu laifi, ba wanda yake damuwa da wannan, saboda wannan abin da ya karu din ba abu ne da ya taka ya karya ba, abin da za a yi la'akari da shi asalin abin. Imam Malik ne. Annal bayad hina idhin taba'un lil asl. An fahimta? In aka ce haza taba'un li haza, ba zai zama su zama daidai ba a cikin girma ba fa, wannan dan kankanin abu ne. An fahimta? Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa idza kanat al ardu al bayda'u fiha nakhlun aw karmun aw ma yushbihu dhalika min al usul, fa kana al aslu al thulutha aw aqalla wal bayadu al thuluthayn aw akthar, jaza fi dhalika al kira'u wa harumat fihi al musaqat. Yace in ya zamana abin da yake bin gonan yafi gonan ma yawa, ya ce ya halatta amma ko dago ba musakati ba. Wa zalika anna min amrin nasi, ya ce abin da yasa zalika ishara, abin da yasa muka faɗi wannan, ya ce saboda al'amarin mutane an ya gudana cewa an yusaqu al-asla wa fihi al-bayad, suna shayar da asalin gonan, akwai kuma gefen gonan abin da ba a yi shuka ba a ciki.
Wa tukra al-ardu wa fiha ash-shay'u al-yasiru min al-asli, akan ba da gona haya tare da cewa akwai ɗan gefe da bashi ciki, amma yana bin gonan ne. Aw iba'ul mushaf, ko a sayar da alqur'ani, aw sayf wa fiha alhilyatu min alwarq bil warq, ko a sayar da alqur'ani ko takobi yana tare da cikin gidan shi akwai abin da yake adon da aka yi mata takobin ko abin nan din ba ci ba ne, amma yana tare da shi, mutane sun saba sun san ba komai ba ne ba. Aw alqiladatu aw alkhatam wa fihi ma alfusus wa dhahabu bidananir, ya ce ko kilada sarkan wuya ko dan kunni ko zobe zaka sai, to amma zaka ga ai akwai ado da aka yi mishi, akwai kan zobe din ko kuwa ado da aka yi, akwai wani abu daban da aka kara, ba shi ka saya ba, amma yana tare da abin da ka saya ne, abin da ka saya shine asali, to shi wannan sai zamo bin shi yake ba damuwa. Walam tazal hadhihi albuyu'u ja'iza yatabaya'u hannasu wa yabta'unaha, ya ce haka mutane ke kasuwancin su, su saya su sayar. Walam ya'ti fi zalika shay'un mawsufun mawqufun alayhi, ya ce babu wani abin da ya zo zai haramta wannan aikin, abin da ya zo da za a dogara kan shi a hana wannan mu'amala. Idza huwa balagahu kana haraman, ya ce shari'a bata ta ce ai wannan da suke yi abin da ya karu din in ya kai kaza ya zama haramu, ya ce ba abin da ya zo. Yasa a ƙyale mutane suna cinikin su a haka nan, dan kankanin abu abin da bai taka karya ba yana bin asalin abu ne. Aw qasura anhu kana halalan, wal amru fi zalika indana allazi amila bihi an-nasu wa ajazuhu, ya ce yanda al'amarin yake a wajenmu shine abin da mutane suka halatta maka suna kasuwanci akai, ba wanda ke jin damuwa akai. Wa ajazuhu fi ma bainahum, suka halatta ma kansu, haka suke, ba wanda yake da damuwa, haka su ma suka gada wajen magabatansu. Annahu idza kana shay'un min zalika alwariq aw adh-dhahab taba'an lima huwa fihi, in wannan zane da aka yi ko fenti da aka yi na zinariya ko azurfa din, ai ba shine asali ba, takobin ne asali, gidan alkur'anin ne asali, ko mai to wannan shi zamo taba'un lil asl, jaza bai'uhu, ya halatta a sayar da shi. Wa zalika an yakuna an-naslu aw al-mushaf aw al-fusus qimatuhu ath-thuluthani, eh zamana abubuwan da za a sayar da su, ma'ana kibiya din aw alqur'ani din, qimatuhu ath-thuluthani aw akthar, wal hilyatu qimatuha ath-thuluth aw aqall. In ya zamana abin da yake rataye da shi din bai shige 1 bisa 3 ba, asalin abin shi ne 2 bisa 3, ya ce babu laifi, ya halatta. Eh? Babu sharti fi raqiqi fil musaqat. Imam Malik sai kawo wani abin kuma ya ce to menene hukuncin ayi sharadi mu yi musaqati da kai, ka bani gonarka zan shayar, to sai kuma na ce maka ai sai ka hada ni da bawa ya zo ya taya ni aiki. Eh? Ko baiwa? A'a, bawa ne. Baiwa a ka daita da ita a cikin gona. Bawa ne, baiwa an aka daita da ita a cikin gona da kai da ita kadai, a gama lafiya? Qala Yahya qala Malik, ya ce idza ahassa ma sumi'a min ummal ar-raqiq fi al-musaqat yashtarituhum al-musaqa ala sahib al-asli innahu la ba'sa bidhalik. Idza ahsana ma sumi'a fi, ya ce mutane sun saba suna yin wannan abin, in aka yi shi akan daidai wa daida babu laifi. Al-musaqa ala sahib al-asli innahu la ba'sa bidhalika li'annahum ummalul mali, saboda bayin ai ma'aikatan dukiyar ce, ma'aikatan dukiyar ne, fahum bi manzilatil mal, su ma sun zamo a matsayin dukiyar kenan. La manfa'ata fihim lid-dakhil, ba su da wani amfani a wajen wanda aka ɗauke shi na musakati din, illa annahu taqifu anhum bihim al-mauna, abin da za a yi kawai shine ɗauko su yana rage mishi nauyi. Wa in lam yakunu fil mali ishtaddat ma'unatuhu, in ba su cikin dukiyar suna taimakawa ai sai wahalarsa ta yi yawa ko. Wa inna ma zalika bi manzilati al-musaqati fil aini wan nadhi, ya ce ai wannan kaman shayarwa ne fil aini wan nadhi, a cikin idon ruwa ko kuwa a'a Yayyafa ruwa, a zuba ruwa a aiki. Walan tajida ahadan yusaqa fi ardaini sawa'an fil asli wal manfa'a. Ba za ka taba samun wanda za a ɗauke shi aiki ya na ban ruwa da mai cikin gonaki guda biyu, a ce duk ɗaya ne, ma'ana aikin su ɗaya ne, komai su zai daidai wa daidai ba, amfani su ɗaya ne. Ihdahuma bi ainin wasinatin gaziratin, ɗaya akwai ruwa tabbataccen ruwa mai yawa, wal ukhra bi nadhin ala shay'in wahidin li khiffati ma'unati al-ayn. Yace wannan ga ruwa a ciki zai, wannan kuma ruwan ba shi da yawa, abin da zai ma'ana yafi wahala kenan ko. Wa shiddatu ma'unatin nadhi, sai ya ce wa nauyin aikin da ke cikin mai shayarwa. Qala wa ala zalika al-amru indana. Qala wal wasinatu الثابت ماؤها التي لا تغور ولا ينقطع ماؤها. قال مالك وليس للمساقى أن يعمل بأمال المال في غيره. Imam Malik ya ce wanda aka ɗauki shi ko dago ba shi da ikon da zai ce bayan da aka saka su taya shi aikin su je su yi mishi wani aiki nashi na daban. Wala an yashtarita zalika ala alladhi saqahu, ba zai yi wannan sharati ba akan wanda ya bashi aikin musaqati din. قال مالك ولا يجوز للذي ساق أن يشترط على رب المال رقيقا يعمل بهم في الحائط ليسوا فيه حتى ساقه إياه. لا يجوز للذي ساق أن يشترط على رب المال, baya halatta wa wanda aka ɗauke shi musakatin din yayi ma wanda mai kuɗin yayin da ya bashi musakatin sharadi raqiqan bawa ya amalu bi, kaga raqiqan ya ce ko bawa ya amalu bihim yana aiki tare da su fil ha'id a cikin gonan, laisu fihi hina saqahu iyahu, ba su ciki a lokacin da aka yi sharaɗin, wa'annan bayan ba su ciki, sai da ya zo ya gansu kuma shi ce to zai ɗauke su taimaka mishi. Kaga ya neman makansa wani ƙarin amfani kenan ba tare da mai kuɗin shi ma ya fa'idantu ba. Qala malikun wala yanbaghi li rabbil mali, kaga kuma an dawo kan rabbul mal, an yashtarita ala alladhi dakhala fi malihi bi musaqatin, kada ka yi ma wanda ka ɗauke shi shayarwa da ban ruwa ɗin ka yi mishi sharaɗi an ya akuza min raqiqil mali ahadan yukhrijuhu min al mali, wa inna ma musaqatul mali ala halihi alladhi huwa alayhi. Qala fa in kana sahibul mali yuridu an yukhrija min raqiqil mali ahadan falyukhrijuhu qabla al musaqati. Kaji in yana so ya cire masu aikin to sai ya cire shi kafin a kulla sharaɗin musaqati ɗin. Aw yuridu an yudkhila fihi ahadan, ko yana so ya shigar da wani cikin bayin ya ce tana shi aiki, sai a yi kafin a yi sharaɗi ɗin. Falyaf'al zalika qabla al-musaqati thumma liyusaqi ba'da zalika, sa'annan a kulla sharaɗin yarjejeniyar musaqatin in sha'a. Qala Imam Malik ya ce wa man mata min ar-raqiq, wanda ya mutu cikin bayin, aw ghaba ko ya faku, aw marida ko ya kamu da rashin lafiya, fa ala rabbil mali an yukhlifahu. In an yarjejeniya za a ba da bawa wanda zai je ta in bawan ya mutu ko ba shi da lafiya ko aka rasa shi, to dole ne ya canza wannan da babu shi ya zo, in ba haka ba wanda za yi musakatin zai shiga wahala kenan. Kitabu kira'il ard. Kitabu kira'il ard, hayar gona ko kasa. Babu ma ja'a fi kira'il ard, babin da ya zo na ba da gonan, ba da hayar gona ko kasa ko fili. Qala haddathana Yahya an Malik an Rabi'a بن Abi Abdurrahman an Hanzala ibn Qais az-Zuraqi an Rafi ibn Khadij anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an kira'il mazari'. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ba da hayan gonakin da za a nome. Qala Hanzala, Hanzala ya ce fasa'altu Rafi ibn Khadij, sai na tambayi Rafi dan Khadij bizahabi wal warq, kar a ba da haya a karɓi kuɗi. Kala amma bizahabi wal warq fala ba'sa bihi, ya ce amma in za a ba da haya a karɓi kuɗi, ya ce babu laifi. Qala wa hadathani an Malik an Ibn Shihab annahu qala sa'altu Sa'id ibn al-Musayyib an kira'i al-ard bizahabi wal warq qala la ba'sa bihi. An tambayi Sa'id ibn Musayyib gona ta zan ba da hayan karɓi kuɗi, ya ce babu laifi. Qala wa hadathani an Malik عن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله بن عمر عن كراء المزارع قال لا بأس بها بالذهب والورق.
Yace babu laifi ka ba da gonanka haya ka karɓi kuɗi. Qala Ibn Shihab fa qultu lahu, Ibn Shihab sai ya ce ma Ibn Umar, ara'aita alhadith alladhi yuzkaru an Rafi bin Khadij? To ina labarin hadisin da Rafi bin Khadij yake faɗa? Fa qala akthara Rafi'un walau kana li mazra'atun akraituha. Yace ai Rafi'un ya yawaita maganganu, ai inda in ina da gona zan ba da haya in karɓi kuɗi. Ya ƙarfafa masa kenan ko. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an Abdurrahman bin Auf takara ardan. Yace Abdurrahman dan Auf ya ba da hayan gona ko ya karɓi hayan gona, ya karɓi hayan gona, falam tazal fi yadayhi bikira'in, gonar ta jima tana hannun shi a haya hatta mata, har ya mutu. Qala ibnuhu, sai dan sai ce fama kuntu araha illa lana. Dan sai ce ai wannan gonan ta jima hannun abba, watakila gonan abba ne za mu gada kenan. Min tuli ma makasat fi yadayhi, saboda tsawon mana jimawa da ta yi a hannunsa. Hatta zakara halana inda mautihi, sai da ya faɗa mana lokacin da zai mutu. Fa amarna bi qada'i shay'in kana alaihi min kira'iha zahabin aw warik. Mahallu shahid, sai ce in na mutu wannan gonan da nake haya akwai bashi a kaina na kuɗi kaza kaza, ku biya. To ya tabbatar da haya kenan, ba mallakarsa bace ba ko. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يكري أرضه بالذهب والورق. محل الشاهد كينكو. وسئل مالك، aka tambayi Imam Malik, عن رجل أكرى مزرعته ب100 صاع من تمر, wani ya ba da gonansa haya da sa'i 100 na dabino, aw mimma yakhruju minha min alhinta, ko kuwa abin da zai fito na hinta alkama, aw min ghairi ma yakhruju minha, fakariha Maliku shi, fakariha zalika. Shi Imam Malik ya ce a a wannan ba a yarda da shi ba, za ka bayar ka karɓi kuɗi, amma ba za ka ba da haya ka karɓi amfanin gona ba. Lokaci ya cika? Sai addu'a kuma ya kara, sai da addu'a. Duk malamin sai da addu'a. Duk malamin da Ibn Taymiyyah ya ce mas'ala za ta tashi bayan yayi nazari, ya karanta, ya auna, ya komai da komai, to sa'an nan kuma yi ibtihali, Allah ka bani ikon warware wannan mas'ala. Allah ka ai sai in Allah ya baka iko kake iya yi fa. Duk nazarin da zaka yi da haddacin da zaka yi, ka zo in ka zauna da zuciyar kwakwalwar ta koma wani wuri kaɗan, komai sai ya ɓata. To sai in Allah ya tabbatar da digadiganka ya baka iko, sai sa sai da addu'a, sai an hada da addu'a. An fahimta? An ce sati mai zuwa ba za a zo karatu ba ko? Saboda ƙwaƙwalwa za ta huta kwana biyu, Asabar da Lahadi ko? To Allah ya ba kasa lafiya da zama lafiya. Duk wanda ke da wata larura ko rashin lafiya ko wani abu mai wahala, Allah ka yaye masa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.